Turƙashi ta tabbata dai cewa yaƙi ba shine mafita ba wato a rikicin Nijar. BBC Hausa. Shafin Hausa na BBC a yau ya tattauna muhawara ta musamman dangane da wato rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma Faransa, musamman ma a daidai gabar da wasu daga cikin munafukan ƙasashen wato Afirka wanda suke tsammanin cewa yaƙan Nijar shine zai iya kawo wato ƙarshen wannan rikici. Ana tabbaci da kuma tabbatarwa mutanen duniya cewa musamman ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma siyasar duniya suna ganin cewa babban kuskuren da ƙasar Faransa ta yi da kuma ECOWAS na cewa za ta yaƙi wato ƙasar Nijar. Wannan dai za a iya cewa yaƙin ba shine zai kawo ƙarshen wato wannan rikici da ke faruwa tsakanin wato ƙasar ta Faranshi wato da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar ba. Nijar ɗin dai suna da 'yancin da za a iya cewa su kwatar wa kansu 'yanci, ko kuma suna da 'yancin su zaɓi irin rayuwar da suke son yi a ƙarƙashin wato a tsarin wato walwala ta ɗan adam da kuma Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ma kowace ƙasa za ta iya zaɓar wato yacce za ta gudanar da mulki da 'yan ƙasarta. Sai dai kuma ana ganin katsalandan da kuma shishigin da ƙasar Faransa ke yi wato shine babban dalilin da ke kawo rikici tsakanin wato ƙasashen Afirka da dama. Yanzu haka dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun tabbatar da cewa warware rikicin Nijar ta cikin ruwan sanyi da kuma salama da tattaunawa shine mafi alkhairi ba yaƙi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A labaran mu na safe da muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum, ma'ana abubuwan da ke faruwa a kowace rana da kuma ƙarin bayani dangane da dambarwa da kuma inda aka kwana tsakanin sojojin Nijar wato na ƙungiyar CNC wato da kuma wato ita ƙasar wato Faransa, wacce za a iya cewa a yanzu haka tana ci gaba da karɓar wato kashinta hannun ƙasashen duniya. Ƙasar Faransa dai ƙasa ce babbar ƙasa wadda za a iya cewa tana da ƙawance da ƙasashen duniya irin su Rasha da Amerika da dai sauransu da Syria. Sai dai kuma a wannan lokaci halin da ake ciki yanzu haka Faransar wato ta fara girbar irin abin da ta shuka. A wannan satin ma za a iya cewa girgizar ƙasar da ta faru a ƙasar Morocco, za a iya cewa a ita ƙasar ta Faransa ta tura tallafinta wanda ƙasar ta Morocco wato ta yi fatali da wancan tallafi, wanda ana ganin wannan abun kunya ne a idon duniya, ƙasa kamar Faransa wato a ce ta gagara, an gagara wato karɓar tallafinta, wanda ana ganin hakan zai iya ja mata wani baƙin jini a duniya. Ƙasar da ta Faransa ta ƙarƙashin wato a ta bakin wato shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron wato bai ji daɗin yadda ƙasar Morocco take karɓar wato tallafin da ƙasar wato a Faransa ta tura ma ƙasar Morocco ba domin rage raɗaɗin girgizar ƙasa da kuma agajin gaggawa da ƙasashen duniya ke kaiwa. Yanzu haka dai za a iya cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka ba da wato gargaɗi ko kuma ƙara ma sojojin Nijar wato ƙwarin gwiwa dangane da wannan takun saƙa na tsakaninsu da ƙasar ta Faransa. Wancan dai labari wanda muka tseganta muku kuma ka tabbatar muku da cewa yanzu haka ƙasar Morocco ta yi fatali da tallafin da wato ƙasar Faransa ta yi shirin aika mata, ta hanyar cewa ƙasar ta Faransa tana takun saƙa da ƙasashe da dama irin musamman ma ƙasashen da suke da addinin Musulunci, wanda za ku ga ƙasar Faransa na ƙoƙari wato wajen wargaza irin wannan. Wannan da su ne wato sojojin ƙasar Nijar wanda suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum kuma suke ci gaba da samun goyon bayan 'yan ƙasar su. Kuma a yanzu haka ma ana ganin cewa sojojin na Nijar wato sun fara kamo wato lalubo zaren wato warware duk wani matsaloli wanda za a iya cewa shafi ƙasar tasu. Sai dai a gefe ɗaya kuma mutane na ganin cewa har yanzu sojojin Nijar ɗin ba su gano lagon ƙasar ba, ma'ana ba su iya saita komai ba da za a iya cewa wato mulkin farar hula ke. Sai dai akwai gargaɗi da dama da kuma sojojin suka kawo sabon tsari na cewa an hana duk wani farar hula saka wato kakin soji ko kuma yin amfani wato da sa kayan sojoji ko kuma riƙe makami wato a ba bisa ƙa'ida ba, ma'ana ba tare da lasin ba. Ana dai ganin cewa wannan wani sabon tsari ne da ita rundunar sojin ƙasar ta kawo. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku, ku wato ku tsokaci dangane da abubuwan da ke faruwa, musamman ma yadda ƙasar Faransa ke ci gaba da wato karɓar kashinta a hannun ƙasashen Afirka.